Tun Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Kai kun ji matashin ci amancin mu 'yan Matuwal. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba na wai ba.
Bismillah sarki Allah mai mulkin duniya. Tuna kafara da sunan Allah komai an gama. Misalatin annabi Allahu kanan ka salatin kago Muhammadu gatan duniya. Alhi da sahabbai da tabi'i na masoya lahira. Kun gama ko na gama, jama'a ma'amu duka mun gama da abin da muka yi zai girmama. Na ce kuma ɗan waƙa duka in ka shirya mai shirya maza jagora mai martaba. Tunda waken namu yau ya faɗa gun mai martaba. To wa kuke so mai wa waƙa?
Dallatin Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Kai kun ji matashin ci amancin mu 'yan Matuwal. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba na wai ba.
Mai mulki ga sarauta, Dallatin Abeokuta kuma shi a ciyaman a Matuwal. A sahun farko matasan mu yau shi ne
kwarge da mulki.
Kenan ne da a olita masu ne su ke manna mulki, amma dai yau a Matuwal
yanzu youth ne ke da leda. Yake Samfam gagare da zakin ayyuka.
To wai shi karatu ne ko ko mulkin da ya samu? Ka san mulki a Matuwal
wannan tushe ne ya ɗauko. Tarihin Matuwal jahilai mun san su masu mulki.
Sai dai shi tafiyarsa mai waƙa ai komai daban ne. Kenan shi ya bambanta wannan kwabato zan so na gane. Asalin mulkin sama za ka
gane Samfam shi daban ne. Dan yayi karatun boko mai zurfi sai ka gane.
Sannan kuma 'yan ofis suna shaida ta yi malami ne.
Digiri holder gare shi kaga ta nan ya ke cire ne. Dallatin Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Kai kun ji matashin ci amancin mu 'yan Matuwal. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba na wai ba.
Ilimi daɗi gare shi, mulki daɗi gare shi. Samfam ka ke cire ni fagen addini malami ne.
To ai shi hafizi ne na Qur'ani ya ke cire ni. Kuma sannan malami ne idan ya roƙo za a amsa.
Yayana malami ne, ogana malami ne, ciyaman ɗina malami ne.
Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Dallatin Abeokuta yau ka zamto raba gardama.
Gaba zakin duniya mai mulki ba ka shari'a.
Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Dallatin Abeokuta yau ka zamto raba gardama.
Mai mulkin Matuwal dole ne mu kira ka da maliya.
Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Dallatin Abeokuta yau ka zamto raba gardama.
Samfam shi malami ne, a karatu haziki ne, kuma mai mulki ko gane. Dallatu muke bayani, Dallatin Abeokuta kuma mai mulki nan Mai zaga ƙasashen duniya dan nemo ci gabanmu.
Matuwal.
Ya buɗe idon sani tun kan yi mulki jaruminmu. Shi ya san harkar kasuwanci ne don ci gabanmu.
Ya je London a farko, tafiya ta ita ya karko. Tun kafin ya yi mulki dama shi mai arziki ne. Sannan kuma ya riƙe matakan girma mai ilimi ne.
To wai mai ya riƙe ne? Farko ita ce sarauta, Dallatin Abeokuta mai sheku. Sannan kuma hakimi ne a nan masarautar jaruminmu. Kuma shi ne dai uban 'yan arewa cikin ta Abeokuta.
Dan shi ne ya iya kasuwa, a gare mu ya yi garkuwa. Yanzu mun samu kasuwa, 'yan gwara mun da ina damuwa.
Lallai ko ya yi garkuwa mu a gare mu ba za mu manta. Kuma bayan nan an ce da shi tafiyarsa yana da karsashe,
mai ilimi ba ya fushe, har ya zama ambassador fannin fara shi bal ubana.
Lallai Samfam kana aiki babban ƙwaro ba a ma'aurin.
Dallatin Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfam. Kai kun ji matashin ci amancin mu 'yan Matuwal. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba na wai ba.
Kuma shi ne dai uban 'yan arewa cikin ta mai sheku.
Abeokuta Sannan kuma youth leader Arewa supporters nan a Lagos. Kuma an
Shi Youth Leader Supporters Manchester United. Malam duk a Lagos. Tun kafin ya yi mulki a Mile 12, kun gane wannan. Shine financial secretary na kasuwa, ku gane. Sannan kuma ya riƙe general secretary, mu gane. Duk a fannin kasuwa ne, Samfan shi ne jarumi ne. Eh, lallai haziki ne, ubana na san jarumi ne.
Dallatin Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfan. Kai kun ji matashin ci amincin mu 'yan Mile 12. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba da waiwa.
Yankin sana kasuwa ya fito daga section 'yan tomato. Dan shi mai ilimi ne, karatu ne ya kai shi ofis. Har ya samu mukamin financial secretary, ku gane. Sannan ku akwan a tashi malam tafiya ta ɗaura himma. Kowa ya san garinsa, shi ɗan Kebbi ne kuma ba na dama. Haifaffen Abeokuta malam, ka ji tushen nan na girma. Allah ka ji kan iyayensa, ba dan mu baka kai su aljanna.
Amin zaki nawa. Camama addu'ar kafatan mu Allah ne ya amsa.
Bayan ya anshi mulki, bayan ya anshi mulki a Mile 12, kai mun ga aiki.
Farkon sunan kasuwar Arewa Perishable Market. Daga nan kuma sai ta koma Mile 12 International Market.
Ya aka yi ta koma haka?
Domin zuwan ɗa na girma mai ayyuka ba kasala. Eke kun ji girma, Samfan muke yin bayani cikarsa kwana 100 nan ofis kuje ya kai ziyara Ethiopia, malancin gida na tare. Sannan da taron ƙasashen West Africa don kasuwanci. Ƙasashen 16 sun amince don a kulla harkalla.
Duk shugabannin ƙasashen sun amince da shi ma, sun ba shi nan ba ta girma, dan sun yaba da ƙwazonsa da tunani irin nasu. Kai malam sun ga girmansa, suka jinjina wa ƙasarsa, suka ce to ya koma ƙasarsa, sannan ya je kasuwarsa. Sun ɗau dukan ƙudurinsa ya mai da kasuwa international cikin tunaninsa. Daga nan aiki ya fara, sannan kuma ya an ka tsara. Jama'a suna ta shan mamaki da irin dogon tunaninsa. Kai kasuwar ta yi zarra, ga tutoci an kajera na ƙasashe 16 nan da suke so a fara harƙalla. Lallai sun fanka yi zarra, tafiya kake ba gadara, aiki kamar da ya tsara, aiki mu ce sai gire da sun fanka iya aka yi zarra. Malam mu je tafiya, mu je gaba da mu je ko da baya, tafiyar idan babu ƙarya, aikin ka san babu sanya, sun fanka iya aka ika
hota. Tun Abeokuta shi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfan. Kai kun ji matashin ci amincin mu 'yan Mile 12. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba da waiwa.
Bayan ya je Malaysia har Ingila nan ya zaga, sai dawo Najeriya, aka bainan ba ta girma don koyo 'yan dabaru da za su kai mu tudu na girma. Kai a fannin kasuwanci, kai musamman agricultural, wannan harkar ta noma, zuwansa ƙasar ta girma, aka bai nan ba ta girma. J5 Container Unit Mile 12 ta girmama shi, sun ba shi yabo na girma. Ƙungiyar nan ta Arewa Youth Organization ne ta girma, ita ma ta girmama shi, sun ba shi yabo na girma. Sannan kuma youth ta kasuwa, ita ma ta girmama shi. Alhaji Haruna Muhammad kuma ciyaman kuji shewa shewa ya girmama shi, ya ba shi yabo na girma. Ga Alhaji Isa Portrait nasu kunji shema. Ga Kabiru Ahmad Council a Speaker na Kanon Dabo House of Assembly.
Alhaji Kabiru Ahmad kaji kafin jimin girma.
Sai mu 'yan ƙungiyar mawaƙa 'yan Tiresa, ku gane, a jihar Legas gare ne, masu waƙar ilimi ne, mu ma mun girmama shi, kai da waƙar nan ta girma.
Baban Ahmadu muje zaki, baban Zainabu uwan aiki, baban saka Khadija tafki, ashe girman masa kai ga kaiwa.
Kai mu je an gona an tushula.
Kuma ce masa maliya angon asiya san baka karewa.
Gaki gudu sa gudu ya zo mai bawa 'yan maza aiki. Dalla ta ji an waje zaki hakimi kai gyara akinsa. Sarkin waƙa na gaishe ka yau ga cama ma a fadar ka. Yaran nan mai yawan aiki baban fati ne da sakona.
Dallatin abe ku tashi zama alauta ka lafiya. Alhaji Shehu Usman yake Samfan. Kai kun ji matashin ci amincin mu 'yan mato. Kai a farkon matashin da ke mulkin mu ba na waiwa.
Alhaji Hassan Shagara da Abbas ɗin Samfan mai mutunci.
Mulkin kwana ta begensa tun aikin makuma cirawa.
Al'umma sun yaba na takun mulki na ku babu ƙarya.
Tura gaba ko da baya ba za su iya ba su kai da kai ba.
Shi jannar sakatar Balaraba tara zahilo ne.
Alhaji Balarabe tara zahilo zakin ayyuka.
Al'umma sun yaba da mulkin tafiya na kowa ba ƙarya.
Tura gaba ko da baya ba za su iya ba su kai da kai ba.
Financial Secretary Muhammad Bello mu ce gidado.
Aikin sa baka ga wasa ba, tafiyar sa baka ga tsoro ba, masu mulki kun wuce cuta kun wuce shafin nan na lissafi.
Tirejara Alhaji Sa'idu kanin malamure.
Ga mai taron matasan mai mulki ba a mamarge. Alhaji Sa'idu zaki ashe tafiyar baya da kai ba. Mai sanfan ko kuke aiki yau mace kun zan mashi a kallo.
Sai tiki sariran nan mai ƙwazo ai na sanfan.
Sarkin yaƙi na sanfan ne yau nasara ce fala a hannun.
Sannan na sa da lome na sanfan mai yawan aiki mai bawa 'yan maza aiki kun ji Abubakar zaga nan.
Sarkin yaƙi na sanfan Abubakar zaga Kuma shi an media press lallai tafiyar tan matasa ce.
gaishe ku. Tafiyar nan tan matasa ce har tsofaffi sun ci moranta. Cama man zare a nema na zo yau in ji ru'umanta. In yi godiya ga Allah domin na san a harkar waƙar yanzu na soma. Tafiyar aikin matasa ce wanda ya shigo ta ya dace. Nema ko na zo in nace zaɓen kanmo na mulki na waƙar sanfan ko sarauta.
Tafi da ita tafi da imu da iza mai waƙa za ka bar rani. Cama ma ka wuce tafkitin da fitar ka tana da girmanta. Wataran za a kira ka sarkin waƙar mace garin girma. Shi ma mai gidan mu shi ma kan mai sarauta na coca ma ba shakurun manka.
Ubangiji Allah ya amsa addu'a ku. Allah ya ƙara mai gida Samfam lafiya, ya ƙara bashi kuzari akan aikinsa. Amin. Amin.